Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Lambar yabo ta Aisha Meki ta zama ginshiƙin ci gaban mata a fannin audiovisual. Fitacciyar 'yar fim ɗin nan ta Nijar Aisha Meki, wadda ta lashe lambar yabo ta awa daga hukumar raya ƙasashen Enabel ta Belgium, ta ƙaddamar da wani shiri na horar da mata 16 a fannin aikin fim da aikin sauti da hoto daga kowanne yanki na ƙasar. Makasudin wannan shiri shine rage giɓin rashin wakilcin mata a fannoni na fasaha a masana'antar fim. An gudanar da bikin ƙaddamar da shirin ne a Niamey, ƙarƙashin kulawar ministar yawon buɗe ido da sana'o'i na hannu. A maimakon amfani da kuɗin lambar yabo don ci gaban aikinta na duniya, Aisha Meki, wadda tuni ta lashe sama da lambobin yabo 170, ta zaɓi ta juya shi zuwa wani dandalin haɗin gwiwa don tallafawa mata. Ta bayyana cewa, "Ina da wata damar zinariya don sauya al'umma da dawo da daidaito," in ji ta. 'Yan mata 16, wato guda biyu daga kowace jiha, za su sami horo na musamman a cibiyar Salto, inda za su koyi dabarun aikin fim, bayar da labari wato storytelling, sai kuma kasuwanci na intanet, digital marketing, da kuma ɗabi'ar kyakkyawar hulɗa ta digital citizenship. Ministar yawon buɗe ido ta yaba da wannan shiri, tana mai cewa wannan aiki ne na nuna goyon baya da bege ga mata, yayin da hukumar Enabel ta bayyana shirin a matsayin kayan aikin sauyin zamantakewa da zai ba mata damar bayyana kansu da ƙarfafa tasirinsu. Wannan yunƙuri na Aisha Meki na daga cikin namijin ƙoƙarin tabbatar da daidaito da haɓaka rawar da mata ke takawa a harkar fim a Nijar.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.